Wannan ya nuna mana cewa harkar ganin wata ba maganar yaƙini ake nema a cikinta ba. Harkar ganin wata magana ce ta haɗin kan al'umma. Harkar ganin wata magana ce ta idan an baka labari ka bi, in an yi kuskure baka da laifi. Shikenan. Ina ce kowa so yake yi daidai, baya so ya kuskure. Shikenan. Daka idan aka ce an gani ka ɗau azumi, an gani ka aje azumi. In aka samu kuskure, da kuskuren zai faru, kuskuren da zai buƙaci sai an gaya mutane su rama azumi ko a gyara wani abu, ba komai, zunubi dai baka yi ba, Allah ba zai kama ka da shi ba. To na me mutum zai tawa yanzu an ce an ga wata, an aiko, an sanar a rediyo, an sanar a talabijin, sarkin musulmi ya faɗa, sarakunan mu duk sun ambata cewa an ba da umarni gobe a tashi da azumi, sai wani ya ce a shi ya ƙi, shi bai gani da idonsa ba. Wannan jahilci ne, ba karatu ba ne. Musa wani abin mamaki, wani bincike na nuna cewa banda Bahaushe fa ba mai wannan abu. Bahaushe kuma har a Maka. Na je unguwar Hausawa wata rana ana gobe azumi, kawai sai ga su ba ana azumi, suka ce su ba sa yarda da azumin gwamnati. Yace to a Najeriya ma da kuka daɗe da baro ta tuntuni kuna nan, wani shekara 50 da barin Najeriya yana can a Maka, ba sa azumi na rediyo, wai har yanzu yana da wannan aƙidar. Duk wannan harka ce ta rashin karatu ya jama'a. Yanzu har anan za ka samu akwai wasu ɓangarori, a ce akwai wani ƙauye har ma an san shi ƙauyen, a kullum idinsa daban da na sauran al'umma, har ma sauran masu irin wannan aƙidar na wasu wurare can suke taruwa su idinsu rana ɗaya. Yana nan garin kowa ba sai an faɗi sunansa ba. Duk wannan in ba jahilci ba, ba abin da ke ja wannan. Abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haɗa mu da shi shine maganar shugabanci. Shi yasa yake cewa a wani hadisin, as-sawm yawmu tasumun, al-fitr yawmu tuftirun. Shikenan, azumi shine ranar da kuke yin azumi, idi ma shine ranar da kuke yin idi. To yaushe ne muke yin idi? Ranar da shugabanninmu suke yin idi. Shugabanninmu ne za su fito, za a yi hawa, za a yi abubuwa, kowa zai fahimci cewa yau idi, ko ba haka bane? To wannan ranar da al'umma suke yi ita ce ranar idin kowa. Wannan shine sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba mutum ya ware da shi da jama'arsa ko wani alaramma a wani ƙauye ko abin nan ya tsare mutanensa sai ya fahimtarsa shi kaɗai. Wannan ya saba matsari. Ka'idar da ake bayarwa, wallahi da kun ga irin yadda mai alfarma sarkin musulmi tunda ya hau ɗin nan shekaru 10 yanzu da ƙari, an samu gyara akan waɗannan abubuwa ɗin, musamman ƙoƙarinsa na a tantance wannan abun kar a yi wasa da shi. Ba wasa. Da kun ga irin manya-manyan mutanen da aka ɗauka aka sa a wannan kwamitin masu amana, ba wanda wani mutumin ƙauye zai rena ba ne a wajen tunaninsu. Shi labari ake bashi, shi ma zai faɗa, shi sarkin musulmi. Wannan kwamitin nasa su ne za su tantance, a aiko da labari su ce sai mun bi, sai an bi diddigi. Kuma dama sarakuna a ko'ina suna yin wannan. Yanzu gobe in Allah ya kai mu, a lissafin mu 29 ko, to a gidan mai martaba za a zauna da malamai, za a zauna tun daga magariba ko bayan isha'i a ta jira har sai an samu labarin nan. Wannan gari in sun ji, kowa ya gani dama, in Allah maɗauki ya sa ya gani, to ya gaya mai unguwarsa, mai unguwa ya gaya wa dagaci, dagaci ya gaya wa hakimi, hakimi ya aiko ko ya taso da kansa ya zo ya faɗa wa mai martaba sarki. A taho da mutanen da kansu a tantance, wannan mutumin an san shi a garin mai hankali ne, wannan mutumin an san shi a garin baya shaye-shaye, baya kaza, mutum ne mai karɓaɓɓiyar magana, an ba da shaidar an san shi, kuma zai ba da shaidar cewa ya gani, wasu ma daban sun gani. Shikenan a lokacin sai mai martaba sai ɗau waya sai a buga mai alfarma sarkin musulmi. Shikenan kuma sai a sanar a ce an gani a garin Dutse, an gani a gari kaza, an gani a gari kaza. Wannan shine abin da ake, ba magana ce ta son zuciya ba. Kuma kai a matsayinka na mai bi, ai an gaya maka in an yi kuskure Allah ba zai kama ka da zunubi ba. Kuma harkan nan ba ta yaƙini ba ce. Shikenan, me ma'anar yaƙini? Ba magana ce ta dama a yi yaƙinin sai kaga abin. Yanzu idan da magana ce ta yaƙini, athar da aka rawato daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yawa da suke nuna Wani ƙauli ne wannan na wasu daga cikin malamai. Za ku ga wasu 'yan uwa suna bin wannan ra'ayin, amma kuma har yanzu ka same suna da wani shakku akan abin da ya shafi ganin wata. Idan mutum ya ɗau abincinsa yana shan ruwa, sai aka yi asalatu, akwai fatawa ta wasu daga cikin sahabbai ya ƙarasa. Ko ba ku taɓa jin wannan ba? Akwai wannan fatawar. To idan yaƙini ake so, ai shi mai kiran sallah ai baya kiran sallah sai ya tabbatar alfijir yayi. To amma kuma gashi an samu damar wannan abun ya zo saboda wannan riwayoyi da aka rubuto daga sahabbai, mutum zai wannan. To yaushe kuma maganar ganin watan ka ce sai kai kana da naka yaƙinin a kansa? Haka magana duk ba ta yaƙini ba ce, ibada ce mai lokaci, lokacinta yayi, an sanar da kai, ka ji labari ɗauki, ka ji labari a aje aje, an yi kuskure baka da zunubi, magana ta ƙare. To wannan duka an gina su ne akan waɗannan hadisai na tarbiyya daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna fata Allah maɗauki ya ƙara mana ilimi mai amfani, Allah kuma ya ba mu haɗin kai.